المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلكه بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، ya ku bayin Allah, ina gabatar da sallama gare ku ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A hudubanmu ta yau tana bayani ne game da abin da ya shahi waton wani sauƙi da kuma wani rangwame da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rangwame da Allah ya muna shine rangwame na taimama da kuma shafa bisa ga kubutai, huffi, abin da ake ce ma huffi mai kama da kubutai, ko kuma kubutan in sun yi kama da shi. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wannan da ya shiryar da mu ga Musulunci, ya cika muna addininmu, ya cika muna ni'imominsa. Muna godiya ga Allah wanda tsarki da ɗohaka da aminci suka tabbata gare shi. Muna shaida cewa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ya aiko shi domin ya zan sauƙi da rahama ga talikai, kuma ya zamo shine cikamakon annabawa. Baya ne babu wani annabi wanda zai zo duniya, daga rai an ruhe annabta. Babu wani wanda zai zo ya ce mala'ika ta kawo mai wani saƙo na addini daga Allah, in ya faɗa maƙaryaci ne. Daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ruhe annabta kuma an ruhe manzanci. Babu wanda za a koma aikowa da wani addini ko wani umarni na ibada bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine annabi na ƙarshe, shine manzo na ƙarshe. Muna tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya cika annabta kuma ya cika manzanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko manzancin shi ya zan gamamme, wato ko'ina da ko'ina cikin duniya, mutane da aljannu. Ko muna shaida cewa muna godiya ga Allah da ya sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya bashi wani matsayi godadde wanda bai ba wani daga cikin halitta ba ranar tashin alkiyama. Ya Allah, muna roƙonka ka daɗa tsira, ka daɗa aminci ga manzonka annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalansa da duk wanda ya bi shi da kyautata har ranar da za a yi tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku al'umman musulmi, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu bi Allah da taƙawa, mu kiyaye Allah, mu yi sauna Allah, mu bi Allah, mu yi ɗa'a ga Allah, gada mu saba mai, mu gode ma Allah, mu tuna Allah, gada mu manta da Allah, mu gode ma Allah, gada mu kahirce ma Allah, mu yi ɗa'a ga Ubangijinmu, gada mu saba mai, mu tuna, gada mu manta, mu gode, gada mu yi kafirci, domin mi tafuzu, domin ku rabbanta da samun gafara tai, da samun so nai, da samun yarda tai, da samun aljanna tai. Duk wanda ya bi waɗannan ƙa'idodi, ya bi Allah da taƙawa, to zai samu gafara Allah, zai samu son Allah, zai samu yarda Allah, zai samu aljanna Allah. Allah ka datar da mu da wannan rabo, domin kuma waton ku tsira daga hushin Allah, ƙyace hushin Allah da akuba Allah da wuta Allah da la'ana Allah a duniya da lahira. Duk wanda ya bi Allah da taƙawa da ɗa'a da godiya, to zai samu Allah, zai samu tsari daga ƙyacewa Allah da azaba Allah da wuta Allah da la'ana Allah duniya da lahira. Allah ya kare mu daga waɗannan abubuwa. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa nema Allah bayyananna ce wadda ya yi ga bayinsa, wato wadda wato ya yi gare mu. Daga cikin wannan gamamman ni'imar akwai inda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce shi Allah shi ne wannan da ya zaɓe ku. Allah shi ne wannan da ya zaɓe ku. Mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaɓaɓɓi muke ga Allah. Allah ne ya zaɓe ku, kuma Allah bai sanya muku wato wani ƙunci, wahala a cikin addini ba, saboda Allah ya riga ya zaɓe ku. Allah ya ce addinin da kuke a kai millata abikun Ibrahima, addini ne na babanku Ibrahim. Shi ma Annabi Ibrahim wannan addini na Musulunci wanda muka shi yayi, in ji Allah. Kuma tun lokacin shi Annabi Ibrahim shi ya fara ambata ku musulmi, shi ne ya fara ambata ku musulmi. Saboda haka, ya ku al'umman musulmi, haƙiƙa waton wannan addini da Allah ya ɗora mu, da wannan shari'a da Allah ya ɗora mu, addini ne wanda babu wahala, addini ne wanda shari'a shi take da albarka, addini ne wanda wato ya ƙunshi dukkan hukunce-hukunce masu sauƙi, masu sauƙi. Kowane irin hukunci cikin wannan addinin ya zo da sauƙi daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka, ya ku bayin Allah, bayyane yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana a cikin Alƙur'ani, Allah ya yi kira ga al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, muminai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan kuka tashi za ku yi sallah, in kun tsayu za ku yi sallah, to kamin ku shiga cikin sallah, Allah ya ce fagasilu wujuhakum, ku wanke huskokinku, wa aidiyakum, ku wanke hannayenku, ilal marafiqi, zuwa ga gwiwa hannu. Allah ya ce sannan ku shahi huskokinku, ku shahi abin nan, wamsahu bi ru'usikum, ku shahi kawunanku, sannan ku wanke wa arjulakum, ku wanke ƙafafunku zuwa ga idanun sau. Idan kun zamo cikin janaba, duk dai aya guda, Allah ce idan janaba ta kama ku, to ku yi tsalki, ku yi wankan janaba. Idan ba ku da lahiya, ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ba ku da lahiya ko kuna akan tahiya, sai ga janaba ta same ku, ko waton ɗaya daga cikinku waton yayi ba haya, ma'ana yayi ba haya, ko kuma kun ka shahi mata, Allah ya ce ba ku samu ruwa ba, to shikenan. To dan nan ba an ce ku yi wankan janaba ba ko ku yi arwalla? To idan gashi janaba ta kama ku, ko kuma kun shahi mata, ko kuma kun yi ba haya, ba ku samu ruwa ba, Allah ya ce to ku samma taimama, abin da ake ce mataimama, ga sa'idan tayyiban, wuri mai kyau, ma'ana ku shahi huskokinku da hannayenku, waton da hannayenku, domin mi? Allah ba ya son ya sanya muku tsanani, ya sanya muku wahala, ya sanya muku kunci, sai dai Allah yana son ya tsarhake ku, kuma Allah yana son ya cika ni'ima tai wadda ya yi a kanku domin ku gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Ya al'umman musulmi, a cikin wannan aya mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana muna kaifiyar waton yadda za mu gusar da ƙaramin hadasi, shine mun yi ba haya ko mun yi hitsari, bayan kama ruwa za mu yi sallah, to Allah ya ce mu yi arwalla. Wannan arwalla ɗin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ga inda za mu wanke. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya fassara mana wannan ayat cewa idan za mu yi arwalla, to harko mu wanke hannayenmu, gwiwoyin abin nan, wuyan hannunmu na dama so uku, na dama so uku. Sannan bayan haka, wannan wanke hannun na farko yana cikin wancan wanke hannu da Allah ya ce ku wanke hannayenku zuwa ga mirafiq, abin nan, zuwa ga gwiwa hannu. Sannan kuma mu shaƙa ruwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya yi, mu kurkura baki, mu shaƙa ruwa, mu hace. Sannan bayan haka wankin huska, kurkura baki da shaƙa ruwa da hacewa dukkan shi yana cikin wankin huska. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Wankin huska farilla, shaƙawa da hacewa sunnoni, yana cikin wanki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya karantar. Sannan Allah ya ce mu shahi kanmu, shahokai yana cikin farillar da Allah ya ce mu yi, mai da shahokai yana cikin sunna wanda Annabi sallallahu alaihi ya karantar. Da shahokkunnuwa shi ma yana cikin duk, yana cikin kai wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sannan a tasamma ƙafafu a wanke. Wannan shine tsarki na farko wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya bayyana mun a cikin wannan aya.
Sannan haka bayan wannan aya, wato aka ambaci wankan janaba. Wankan janaba, wato idan mun kasance muna da janaba, Allah ya ce mu yi tsalki, ma'ana mu yi wankan janaba. Siffar wankan janaba, manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana muna shi. Idan ka samu ruwa masu tsarki, farko ka wanke ƙazantar da a gaba gare ka ga al'aurarka, kana mai ƙuduri za ka yi wankan, za ka ga zuciyarka za ka yin wanka na waton janaba. Ka wanke ƙazantar da a gaba gare ka, farjin ka takwan, sannan ka ci gaba da arwalla kamar arwallarka ta sallah. Sannan ka wanke cagin damanka na hagu daga sama na dama daga sama har ƙasa, sannan na hagu daga sama har ƙasa, sannan ha game jikinka da ruwa ga baki ɗaya, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, wannan shine wankan janaba wanda wajibi ne ga musulmi namiji da musulma mace, idan dalilin shi shine hitowar maniyi, wato ta al'ada, hitowar shi ta al'ada wadda an ka saba, da shawa wadda an ka saba ta al'ada. Cikin maholki mani ya hito ma, za ka yi wankan janaba. Kana holki ya hito ma da shawa, za ka yi wankan janaba. Saboda haka malamai suka ce shawa wadda an ka saba kenan akwai yana iya hitowa ba ta hanyar shawa ba. Kamar misali a ce wanda kunama ta ciza ko maciji sai hidda mani, ai ka nan azaba na, don haka shi bai da wankan janaba. Amma shi hitowa ta al'ada wadda an ka saba, ko da yin jima'i, ko da mani bai zo ba, to janaba ta wajaba. Sannan janaban nan ta halasce, wato wurin halas ne ka aza zakarinka ko wurin haram, wankan janaba dai ya wajaba gare ka, in ji Allah maɗaukakin sarki. Wato idan kun kasance cikin janaba, ku yi tsarki. To sai Allah ya aza mu ga wani sauƙi na shari'a. Allah ya ce to idan ba mu da lahiya, ko kuma waton ya zan rashin lahiya ya hana mu yin arwalla, ko ya hana mu wankan janaba, ko kuma ɗayan mu ya ba haya, ko kuma wani abin nan ka shahi iyalinka, to sai ya zan ba mu samu ruwan arwalla ba. Saboda mi? Saboda tahe-tahe, ba ka kan hanya, ba ka ga wurin da babu ruwan arwalla, ga janaba ta kama ka, ko lokacin sallah yayi babu waton ruwan arwalla, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ce to da nan Allah ya yi muna sauƙi, ya ɗauke muna abin da ba mu iya don ba mu samu ba, ko ba mu da lahiya, idan mun yi arwalla ko wankan janaba za rashin lahiya zai ƙaru. To Allah ya ce fatayaimamu, ku yi taimama. Da nan taimama ita ce tsarki. To ya za a taimama? Allah ya ce ku shahi huskokinku da hannayenku. Malamai suka ce kamar yadda aka ruwaito ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi mutum zai bugi ƙasa da tahuna ne, sai Allah ya ce sa'idan tayyiba, wuri mai tsarki, ma'ana ƙasa, huskar ƙasa ta al'ada, ba bisa tayis ba, tayis bai taimama, ba bisa ga daɓin siminti ba, ko ƙasa wadda an ka dahe, wadda za a ce haɓi na, ko kuma wato an yi ƙuna wannan wurin, ƙasa ta tashi ta koma baƙi ƙirin, an yi toyi, ta tashi daga siffarta na ƙasa. A'a, sa'idan tayyiba, huskar ƙasa yadda take, ƙasar nan ko ta mata ko duwatsu a kanta ko ya take, in dai huskar ƙasa ta mai kyau, to ita Allah ya ce mu yi taimama a kanta. Sannan ba a yi bisa ga tabarma, balle a yi bisa ga kafin, duk bai sa'idan tayyiba. A'a, huskar ƙasa, sai ka shahi, ka buɗe tahinka haka, sai ka bugi ƙasa darbatan wahida, bugu guda, sai ka shafa huskar ka da wannan shahowar da ka yi. Bayan ka shahi huskarka, sai ka shahi hannunka haka zuwa ga ku'i, ka shahi bayan hannunka haka, shikenan. Shi ma wanga ka shahoi daga ku'i zuwa haka, ka shaho baya ne haka, shikenan. To taimama ta kammala, sai ka yi iƙama, ka yi sallah. Shine Allah ke cewa wamsahu, ku shahi huskokinku, da wa aidiyakum, da kuma hannayenku zuwa ga gwiwa hannu, inji Allah maɗaukakin sarki. Ya ku bayin Allah, wannan sauƙi ne a wurin Allah maɗaukakin sarki. Bayan wannan akwai wani sauƙi wanda Allah maɗaukakin sarki ya yi muna, shine shahwa bisa ga wuffi. Akwai wani abu da ake ce ma wuffi can dori, suna kama da kubutai, ana yi ne da fata, sannan kuma ana yi ne da jaurab, ana yin shi da roba, ana yin shi da sufi. To idan kassa shi bayan ka yi arwalla kammalalla, to an yi ma uzuri na in ka tahi arwalla Bayan ka kammala ka kai ga ƙafafu, to bisa gare kawai za ka sa hannu ka shafa sama, ka shahe shi ba tare da ka hidda wannan wuffin ba. Ka tashi ka yi iƙama, ka yi sallah. Haka nan an yi ma uzuri, kana iya sallah biyar tare da shi, sallar yini da dare ga mazauni gida. Da ka yi biyar ɗin nan, an ɗebe wannan rangwamen da an kai ma, ba ha koma shafa sai in ka koma sai ka yi arwalla, ka shashi cikin kana da arwalla, sannan an kai ma wannan rangwame. Matahi shi ko yini uku da darairansu an yi mishi uzuri, amma ya zama wufi ɗin nan ba wanda an kai da fatan motsai ba, wufi ɗin nan ba na fatan motsai ba, sannan kuma ya kasance ba an sa shi kana cikin tsalki ka sa shi. Idan ka sa shi ba cikin tsarki ba, to ba za a sha hawa gare shi ba, sai da ka kammala arwalla ka sa shi, to sauran sallolin da za ka yi, to kana iya shawa a ƙarshe a sharaɗi. Sannan kuma yana da sharaɗi ya zan cewa shi wuffi ɗin nan, kamar yadda na faɗa, ba na fatar alade na ba ko na fatar jaki, to in shi na ba a waton shawa a kansa. Ko kuma ya zan ba ka sa shi ta hanyar saɓo ba, ya zan in ƙwato shi kai na wani na kayyo sata ko kai gasbi, duk dai ba za a sha gare shi ba. Sannan bayan haka, ya ku al'umman musulmi, daga cikin rahamar da Allah ya kawo muna a cikin wanga addini mai sauƙi shine shafa bisa ga isaba, shine magani ko abin da muke ce ma karan ɗori ko abin da ake ce ma waton bandeji. Shi ma an yi wa musulmi waton sauƙi ya yi shafa bisa ga wannan karan ɗori. Karan ɗori, idan misali kana da rauni an yi ma ɗori, ko kana da rauni inda gaɓoɓin arwallarka an sa bandeji, ya zan in ka taɓa shi da ruwa ko wani abu zai ƙaru ko ya zan bai saurin warkewa, to in ka zo wurin arwalla, to wannan wurin shi shafa ta ɗai za ka yi. An riga an yi ma sauƙi, ba sai ka kwance shi ba ko ba sai ka wanke shi ba. Wannan ya faru a lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake ce ma sahabbai ne, wayyo, a'a, kai, ya ce inda ai sun, inda ya shafa, ai da ya isan mai, inda ya shafa bisa ga wannan wato bandeji na magani ne, ai da ya isai. A malamai suka ce dalili, wata rana sahabbai suka yi tahiya, sai wani ya samu rauni, sai fatawa ya zai yi, yana iya samu raunin nan ruwa? Sai aka yi mai fatawa da yana iya sa ruwa, ya sa ruwa sai ya mutu. Sai aka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce qataluhu, sun kashe shi. Ya ce ai inda ya shafa da ya isan mai. Saboda haka in ba ka da lahiya aka sa bandeji ko magani ko karan ɗori, to shafa bisa ga wannan wurin tana cikin sauƙaƙawar da Allah Maɗaukakin Sarki ya wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu duniya kyakkyawa, lahira kyakkyawa. Allah ka kare mu daga shiga azabar jahannama. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka karɓi ibadan mu. Allah ka ba mu lahiya. Allah ka sa mu gama lahiya. Allah ka zaunar da wannan gari da wannan jiha lahiya da sauran garuruwan musulmi duk inda suke. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah. Bihi al-in'am. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-malikul quddus, salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, وخفف على عباده المسلمين، وضاعف المثوبة على عمل العاملين، وفتح باب التوبة، ووعد بالمغفرة التائبين المستغفرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث سمحة والمخصوص بختم النبوة وعموم الرسالة وبمقام المحمودة بين يدي ربه يوم تقوم الساعة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى حق تقواه، فإن حق تقواه أن يطاع فلا يعصى، وأن يذكر فلا ينسى، وأن يشكر فلا يكفر. فأطيعوا ربكم يا عباد الله، ولا تعصوه، واشكروه فلا تنسوه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه، تفوزوا بمغفرته ومحبته ورضوانه وجنته، وتنجوا من مقته وعقوبته وناره ولعنته في الدنيا والآخرة. عباد الله، من نعم الله سبحانه وتعالى علينا الجلي كبرى التي ينبغي أن نذكر فنشكره وأن نتقرب بها إليه فلا نكفره، وهي مما خص الله به هذه الأمة وجعلها من أسباب المحبة والمغفرة ورحمة، ما أشار إليه قول الحق تبارك وتعالى: هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين، هو سماكم المسلمين من قبل ومن هذا. أيها المسلمون، فاليسر ورفع الحرج في هذه الشريعة المباركة مطهرة شامل شامل لأحكامه، وهو سمحة من سماحته وأمثاله في هذه أمثلة الكثيرة من النصوص وشواهده في أحكام. ومن ذلك ما امتن الله به هذه الأمة في العبادة بقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، إلى المرافق، وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين، وإن كنتم جنبا فطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.